In an gama kuma sai mu ba da shi a kasuwa, mu a sauka da farashi. Da duk wannan yana cikin salo na samun kuɗi. To don haka a nan dai ina ganin an nisar da an ɗauke ni sama-sama, kuma ina tsoron an ɗora ni kan dokin kara. Kada iyo birgima in haɗa wuya da ƙasa. Kunuwa sun ce dokun basana. Da haka wannan ni lecturer ne, bai wuce nan ba. Jami'a Nigerian Defense Academy nake dan na girma, yawo yawace na nan nike. Mu ba 'yan siyasa ba ne, ba ma cikin su, ba ma kiran su. Lokacin Niger na shiga na dan shekarun baya, na yi membership na Liquor License Board, na yi membership na makarantar almajirai da kai magana a lokacin Talba, amma lokacin aka zo aka rusa, ba mu da ainihin wawun faɗi ciki kuma. To amma duk da haka yana da kyau idan so ƙara ma ƙungiyar nan wata shawara shine a ajiye, a samu sijil membership na waɗanda musamman ma ko babban za a samu sijil a fi manya-manyan zakirai da suke jigo, alburut wanda suke a su ne albudur, manya-manyan tauraru da suke ciki, kowanne na da mabiyansa, ya samo mabiyansa da sunayensa, wannan ya samo sunansa da mabiyansa, haka nan sai a haɗe, sai a ƙara faɗaɗa. Sannan mu ce kowa zai ba da ₦100 100. Kai da kake shugaba za ka ba da 1,000, wanda suke ƙarƙashin ka su ba da ₦100 100 100, ko a wata ko kuma a shekara mu ba da 1,000, kai ka ba da 5,000, sauran su ba da abun da ya sauwaka. Duk irin wannan tsarin yana da kyau ku shigar da ciki ne wato tafiyar ku. Don haka a wani dogon bayani da za mu yi nan, lokaci ya riga ya haye, ban samu na yi zikiri ba. Na ga ɗan baiwa dama shi sarkin ado ne, ya bugo adon shi ba nan da zai ainihin wato na zikiri ba. Yanzu ina sauraron sosai, to da yawa na samu a wusul da ainihin wato zikiri zikiri da nan. Za ka ji zikiri ko da ganga ne, in dai kai zakiru ne, ka san Allah, ka san abin da ake faɗa, ba gangan za ka ji ba, a'a, kalmomin ne su ne suke shiga zukatanmu. Kuma mun gode ma Allah muna da irin su. Kullum tafiya kuke, in ba kana da carbi ba kana da zikiri a mota za ka riƙa ji, alhamdulillah. To don haka ni aina ba ni da talo da zan kai ƙungiya zuwa wani martaba na a siyasance a yanzu, wallahu alam. Idan gaba Allah ya hore muna yi. Ina murna da wannan ɗan nawa Khalid wanda ya zo yi magana nan, alhamdulillah. Kaga duk da yake Allah ya ɗaukaka shi, bai bar baya ba, bai bar ainihin inda ya fito ba. Mahaifinsa babban zakiru ne, mun yi yawon zikiri sosai na jijjiga da shi. Mun yi yawo shekaru da shekaru da shi, kullum na jijjiga, kullum ma mun ga juna da zikiri muke haɗuwa, da zikiri muke rabuwa. Muna musamman zikirin da muke gaisuwa da shi, in mu haɗu da shi muke rabuwa. To da haka a wannan kenan. Amma matsayina na ɗan almajiri, zan ƙarasa magana insha Allahu, zan ba da insha Allahu a taimako ga wannan ƙungiya na 100,000.
Allahu Akbar.
Insha Allah. Sannan kuma na yi alƙawalin daga wannan wata, watan Rabiul Awwal, watan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin me safar ko safar na ai safar ya wuce ko safar na baɗi, insha Allah zan riƙe ba da 5,000 5 5 5 na shekara ɗaya.
Allah.
Insha Allah. Wannan shine abunda in dai wani taimako ne na kuɗi. Idan kuma an samu wani babba ana so a je wajen shi, aka gayyace ni zo muku rakiya, insha Allahu in dai an gaya mu a lokaci zan zo. Don haka wannan shine kaɗan da muke da shi. Muna ala wannan haɗuwa ɗinmu ɗin nan ya zama haɗuwa mai alkhairi, zukatanmu su so juna. Innal quluba la ajnadun mujannada, ma ta'arafa minha i'talaf, wa ma tanakara minha ikhtalaf. Da haka muna yadda inda duk wani ke cewa la ilaha illallah, me zai sa ya baki ciki da wani mai ce la ilaha illallah kuma? Sai dai shaidan ne in ɗayan.